Da Maryama, Maryama, ɗawisu Maryama.
Aminci ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muke karanta muku littafin Farkon Masoyiyata a nan tasha mai albarka MI3 TV. A kashi na 10 mun saya ne inda ana hidiman auren Almustapha da Maryam ‘yar Baba, inda Mubina ta hango Al'amin da yayan shi suna magana, ta tura a yi masa magana. Al'amin ya ƙarasa wurinta ya ce, ɗazu na ganki na miki magana baki ji ba. Ta ce, amma ni ka guje min ko? Domin baka sake zuwa wurina ba, ko gaisuwa hakan nan? Ya ce, ina fama da ƙaramin shagon da yayana ya buɗe min. Ta ce, haba, gaskiya ya yi kyau. Me kake sayarwa? Ya ce, kayan abinci. Ya yi kyau. Idan muka kammala wannan hidimar ka same ni. Ya ce, na gode.
Ɗawisu Maryama, Maryama, adanki ya wuce nasu. Maryama, taka kamar ɗawisu. Maryama, kin yi daban cikin mata kin.
Sai ya tafi ya je ya shiga ɗaki ya kwanta yana tunanin Sa'adat, yana cewa na san yanzu Sa'adat za ta damu, to Allah ya kawo sauƙi. Bayan da aka kammala hidimar auren kamar yadda Mubina ta cewa Al'amin ya same ta, washe gari bayan ya kammala aikinsa misalin ƙarfe 9 na safe, Al'amin ya yi sallama a ƙofar gida. Mai gadin ya buɗe masa ya shiga, sannan ya yi sallama a ƙofar falo. Mubina ta amsa ta bashi umarnin shigowa. Yana shigowa, sannu da zuwa ta marabce shi. Yauwa ya amsa, ya samu wurin zama. Mubina ta sa a yi masa abinci. Yaya Salim ya fita ne? Ya tambaya. Ta ce ya je wurin aiki. Dama na san kai yayanka kake nema, ni kan baka nema na ko? To ya kake gudanar da shagonka? Ya ce lafiya alhamdulillahi sai godiya. Al'amin, gaskiya bana jin daɗin rashin zuwanka wurina. Kai da a da ne kusan kowane rana sai ka zo mun hira, ko da yake deal kake yi ko?
Yi fice Maryam, ko a fagen kwalliya na san babu yake Maryam, duk mai sunan Maryam zaka ga tayi daban Maryam, wasa da dariya Maryam take da bata da raini.
Ya ce a'a, tun lokacin da muka zo daga Abuja da yayana ya buɗe min shago, shine kullum kusan kowane rana kowane lokaci ina shago, shi yasa. Ta ce to shikenan, dama na so in taimaka maka ne, kai ma ka yi gaba. Ya ce na gode sosai, Allah saka da alheri. Suna cikin hiransu sai kawar Mubina ta tashi daga bacci ta fito falo. Waye wannan? Ta tambaya. Kanin Salim mijina. Ta ce ya yi kyau, sannu da zuwa, yauwa ina wuni? Ya gaishe ta. Lafiya lau ta amsa. Ta samu zama. Ba a kammala abinci ba ne? Ta tambaya. Ana kan yi, da Al'amin bai zo ba da ma ban ce a yi abinci ba. Kina so ki kashe ni da yunwa kenan. Kin san ni bana jimre yunwa. Suka ci gaba da hiransu bayan da aka kammala abinci. Al'amin ya ci ya koshi. Wayar Mubina ta yi ringin, ta ɗauka wayar. Assalamu alaikum masoyi ɗan uwana na kaina. Ya aiki? Wa min alaikum salam ya amsa. Alhamdulillahi, aiki lafiya lau. Akwai abun da na manta a ɗaki. Kin gani? Ta ce eh na gani, na ɓoye maka. Ya ce na gode.
Da bata da raini Maryama, zinariyar mata Maryama, sarauniyar mata Maryama, ganta ta bullo.
Muna tare da Al'amin. Ya ce ki faɗa masa ya jira ni, zan ba shi sako ya kai wa Almustapha. Zan faɗa masa sai ka zo. Mubina ta ce Salim yana hanyar dawowa, akwai abun da zai ɗauka, ya ce ka jira shi zai baka sako. Ba su kammala cin abincin ba. Assalamu alaikum. Salim ya yi sallama. Mubina ta miƙe tsaye. Wa min alaikum salam ta amsa. Sannu da zuwa, ta sumbace shi. Sannu da zuwa Al'amin ya gaishe shi. Yauwa sannu. Ya Almustapha da amarya? Suna lafiya. Bari in shiga ɗaki zan fito yanzu. Mubina ta riƙe shi suka shiga cikin ɗaki tare, ta ɗauka littafin ta bashi, sannan ta tambaye shi, ina so in taimaka wa Al'amin da kuɗi ya ƙara kaya a shagon shi. Kana gan nawa zan bashi? Ya ce duk abin da kika yi niyya. Ta ce to shikenan. Suka fita zuwa falo. Kawar Mubina sai cin abinci.
Salim ya hango ta ya ce, "Ke kam sai kin abinci ba magana?" Ta ce, "Na ga kun yi nisa a soyayya ne." Sai aka sa dariya.
Ganta ta bullo.
Da jin kira na amsa.
Maryama.
Salim ya ɗauki littafin ya ba wa Al'amin ya ce, "Ka ba wa Almustapha." Mubina ta raka shi ya tafi. Sannan Mubina ta koma cikin ɗaki ta ɗauka kuɗi 200,000 ta ba wa Al'amin. Ya karɓa ya ce, "Na gode. Allah saka da alheri, Hajiya." Sannan ta raka shi zuwa gate ya tafi. Tana shigowa sai suka haɗa hannu da kawarta suka ci gaba da hiransu. Salim kuma yana hanyar zuwa ofis yana tunanin shin me yasa Mubina ta karɓe shi haka? Abun yana bashi mamaki domin tun lokacin da suka fara hidiman auren Almustapha bai sake gane mata ba. Yayin da Al'amin ya isa shagonsa cike da farin ciki, ya zauna ya fara tunani shin me zai saya da kuɗin da Mubina ta bashi. Yana cikin tunani sai ya hango littafin a gefe, ya tuna an bashi sako. Cikin ƙaramin lokaci ya rufe shagon ya fita.
Maryama.
Taho kar kai mini nisa.
Maryama.
Zan ba da raina fansa.
Maryama.
Bana so kai mini nisa.
Maryama.
Almustapha suna zama a falo ne da matarsa suna hira, inda Almustapha yana cewa, "Yanzu matata Maryama, sarauniyar mata, sarauniyar zuciyata, ya kike ji?" Maryam ta rungume shi ta ce, "Haka nake so in dinga kasance da kai a kowane lokaci, a kowane rana. Ya sarauniyar mata Maryama, za ki same ni a lokacin da kike so, kamar yadda kike so." Suna cikin hiransu, "Assalamu alaikum." Al'amin ya sallama, "Wa min alaikum salam," suka amsa. "Ina yini?" Al'amin ya gaishe su. "Lafiya lau," Almustapha ya amsa. Al'amin ya mika masa littafin ya ce, "Ina kuka haɗu da Salim?" "Na je gidansu ne, shine ya ban na kawo maka." Ya ce, "To ya yi kyau. Me yasa baka buɗe shago ba?" Ya ce, "Ai na buɗe." Al'amin ya fita ya bar su. Almustapha suka ci gaba da wasansu.
Maryama.
A so ka bani rahusa, garin maso bai nisa. Ina aminta na baka zuciya ta ka riƙe.
So yana
Yayin da Abubakar da Sanusi suka isa Abuja, Maryam ta sumbaci Abubakar tana kallon Sanusi har sau uku. Sanusi bai kula ta ba, abin na yi masa ciwo a zuciya. Ganin haka Maryam ta yi abubuwa da dama domin ta ga yadda Sanusi zai yi. Ya yi shiru sai ta kama hannun Abubakar ta ce, "Masoyi, tashi mu shiga cikin ɗaki domin kwanan nan na missing ɗinka." Sanusi ya tashi ya shiga ɗakinsa, bai iya zama ba a ɗakin sai ya fito wurin mai gadi suna hiransu. Maryam ta leka a ɗakin Sanusi baya nan, ta sami mijinta ta ce, "Masoyi, shugaban zuciyata, me yasa abokinka shi wani irin mutum ne na daban? Duba abin da muke yi a gabansa baya bashi kuzarin neman budurwa ko ya yi aure, ko maganan yarinya ma baya yi." Abubakar ya yi murmushi ya ce, "Lokaci yana zuwa, amma akwai abin da ya sa baya kula mata."
So yana buƙatar nazarin faɗin kalamai, kalma guda idan za ka faɗi cikin mahimmai. Maryam ta iya soyayya da ba haɗi.
Menene dalilin da ya sa baya kula mata? Shi ya sani, ba yadda mutum zai yi abu ba dalili. Ko in kira shi ki tambaye shi ne? Domin daɗin waƙa a ji a bakin mai ita. Zan tambaye shi a hankali. Suka ci gaba kamar yadda suka saba. Yayin da kawar Mubina ta tafi, kamar yadda ta ba ta shawara kar ta taɓa zama cewa sai sun more kansu, ta nema ɗa tun da wuri. Cikin daren farkonsu bayan da kawar Mubina ta tafi, Salim dai ya ga komai ya canja, har ma yadda suke kwanciya. Yana rarrashinta ta faɗa masa menene damuwarta, sai kuka take yi har ya tashi ya zauna da ita a bakin gado. "Menene damuwarki matata, shugaban zuciyata, ‘yar uwana na kaina, me yasa kike kuka?" Ta share hawaye a fuskanta ta yi shiru bata ce komai ba.
Da ba haɗi, wane ne zai haɗa matsayin zuma da maɗi? Duk mai suna irin na Maryam ba ta da kauɗi. Gwanar iya soyayya Maryama ba ta.
Salim kuma kamar yadda ya saba shi yake cire mata kaya a jikinta Yayin da za su raya sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana ƙoƙarin cire kaya mata sannan ya kwantar da ita ya yi abin da ya dace. Har yanzu tana zubar da hawaye, sai ya ƙyale ta ya kwanta ya fara barci. Mubinat ta ji haushin ta tashi ta fita falo ta kwanta da matashinta. Tana kuka har masu aikin gida suka ji kukanta suka fito. Suka ganta a kwance tana kuka. Hajiya, me ya faru? Sun ya tambayinta. Salim ya ji muryansu a falo. Ya tashi bai ga matarsa ba a jikinsa, sai ya fita ya same su a falon. Sai ya ce ma masu aikin gidan su je su kwanta. Ya ɗaga ta ya kai ta cikin ɗaki ya ce, "Matata, me yake faruwa ne? Na yi miki kamar yadda muka saba, ko akwai wani damuwa ne?"
Maryama ba ta fushi.
Ya kamata ki faɗa min damuwarki, ba sai wani ya ji ba. Duba yanzu har ma masu aikin gida sun san kina cikin damuwa. Mubina ta share hawayenta ta ce, "Yanzu haka kake so mu dinga tafiyar da rayuwarmu? Haka kake so mu zauna cikin wannan yanayi? Haka kake so mu zauna mu biyu kawai? Ma'aurata da dama suna taimakawa juna, suna zama suna shawara a lokacin da ya dace. Amma kai tun lokacin da kuka fara shirye-shiryen auren abokinka na ga ka canja min, bana sake gane maka. A farkon aurenmu ba ka so ga ɓacin raina a kowane lokaci, ba ka so na yi wani abu wadda zai iya taɓa min rayuwata. Duba tun lokacin da ƙawata ta zo baka sake yi min abin da ya kamata ba, har ce min ta yi wai baka so na, ni nake son ka. Tun lokacin da ta faɗa min wannan na fara shiga damuwa, banda sukuni, ce mata nake yi kana hidimar auren abokinka ne shi yasa."
Zinariyar mata Maryama sarauniya.
Ka sa ni a cikin kunya, Salim. Salim ya share mata hawayenta ya ce, "Ki yi haƙuri." Sai suka kwanta. Washe gari bayan da sun tashi daga bacci, Mubina ce masa ta yi ya je ya mata wanka kamin ya tafi wurin aiki. Hakan nan ya mata wankan. Bayan da an kammala abinci, shi ya je ya ɗauko musu abinci suka ci, tana bashi a baki. Bayan da sun kammala cin abincin, Mubinat ta saka masa kayansa sannan ta sumbace shi ta raka shi. "Allah ba da sa'a," ta ce. Salim yana aiki a ofis, ya gan aikin ya yi masa sauƙi, sai ya kira Almustapha ta waya. Lokacin Almustapha suna cin abinci da matarsa, ya ji wayarsa yana ringin. "Assalamu alaikum." Ya yi sallama, "Wa min alaikum salam," ya amsa. "Ya aiki, ya gida, ya hutawa, ya kuma amarya?" "Tana lafiya lau, baka zo ka gaishe mu ba." "Yau ɗin nan zan zo in gaishe ka tare da matarka, sai ku shirya min abinci mai daɗi. Yanzu haka ina wurin aiki, idan na kammala zan zo." "To, muna jiran ka." Suka ci gaba da cin abinci.
Sarauniyar mata Maryama, ganta ta bullo Maryama.
Ka zama idan gani.
Alamin kuma yana cin abinci a ɗakinsa da sauri yana cin abincin saboda ana jiran shi a shago. Bayan da ya kammala ya sami yayan shi ya sanar da shi cewa ya tafi shago. Bai jima ba da tafiya Salim ya yi sallama. "Assalamu alaikum." "Wa min alaikum salam," suka amsa. "Bismillah." Salim ya shigo. "Sanda zuwa," Maryam ta gaishe shi. Sannan ta nuna masa wurin zama sai ya zauna. Ta fito masa da abinci, ya ce, "Tun ban huta ba."
Ka zama idan gani na Maryama. A sannu so yake yin girma. Na sama.
To masu sauraro, a nan za mu saya, ku dakace mu a kashi na 12.
Alama gare ka zan yi hidima, ka bani dama in baka so ruwan zama, na baka suna na Maryam.